Idan ka raina inda kake, babi na 40. Bismillahirrahmanirrahim. Ni 'yar wane, ni 'yar gata, ni meron miji. Ina tuƙa sitiyarin ragamar rayuwarsa. Ina iza shi duk a tunanina isa ce. Ashe ni na gama gina wa kaina ramin da in ba Allah ya tsaya min ba, idan na afka na kaɗe. Mama, ki daina irin maganganun nan. Ba zan ƙara ba, na yi maki alƙawari. Rauda ta kuma faɗa tana ƙara riƙe mamanta. Mama ta ce, ba za ki fahimta ba Rauda. Amma yanzu ki misalta min irin yadda hankalinki yake tashi idan ina hawaye. Rauda ta shiga ƙiƙƙifta ido ita ma tana hawayen a hankali ta ce, ya fi ƙarfin kwatance hawayen mahaifiyata. Mama ta lumshe ido ta ce, ki taya ni ƙara roƙon gafarar Abbanku ya yafe min, amma ya ƙara yafe min, ya saka min albarka. Rauda, duk irin girman darajar miji da Allah ya ce, da zai umarci mutum ya yi wa wani sujuda, da ya umarci mace ta yi wa mijinta sujuda. Amma na take, na harbe, na danne, na yi ta wasa da shi tamkar birin wasana. Sai dai na gode wa Allah da ya nusar da ni kafin na koma gare shi a irin wannan rayuwar. Tashin hankalina a yanzu shi ne ku 'ya'yana, bare ke da Allah ya nuna min kin yi auren. Rauda, shin a ya kike ɗaukar girman darajar wannan suna wato miji? Kina da niyyar aiki ko na ce kamanta yadda ma'aiki ya koyar da mu don ganin kin kare haƙƙoƙin mijinki? Mama ki dakata mama, don Allah mama ki daina tsoratar da ni. Rauda ta faɗa tana mai rushewa da kuka. Da sauri Rauda ta faɗa jikin mama ta rungume ta tana hawaye. A hankali har ta samu ta ɗan tsagaita jin mama ta yi shiru tana tafin bayanta don ta yi shiru ita ma. Murya a raunane ta ce, Mama, tabbas ɗan adam butulu ne. Yakan mance dubban alkhairin da Allah ya dabaibaye shi da shi. Ruɗin duniya ya ruɗe shi. Wani lokacin tsoro da fargaba da nagarta da ba su tsoron Allah kan kai bawa ga aikata laifi mafi muni. A hankali mama ta ce, mu gyara sai mu samu rabauta, domin shi ɗin Gafurin Rahimu ne Rauda. Mama ta ci gaba, duk wacce ta ce miki ƙalau ne ita da mijinta bai taɓa yin fushi da ita ba to ƙarya ne. Sosai mama ta yi mata nasiha sosai, kanta kawai take gyaɗawa ba ta kuma cewa komai ba. Abba ya saki murmushi ya juya a hankali ya koma don samo musu ko da ƙosai ne su ci, domin kuwa koko sai dai na gobe in da rai. Yana alfahari da Maryamarsa, yana jin wani irin kuzari har ɗaga kai yake shi ma ya fito magidanci, matarsa na shayin ɓata masa domin indallahi. Sai wajen ƙarfe 5 na yamma Sudais ya yi sallama. Rauda da ke tuƙa tuwo ta miƙe tana amsawa kafin ta rage itacen murhun don kar ya ƙone. Ta tako a hankali jikinta duk a mace haka ta wuni, domin mama ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wuni ta yi tana ƙara kusanta ta da ni'imar aure, har da 'yan dabaru da ƙarin jaddadawar haƙuri shi zai sa ta ci riba. Kallonsa take tamkar ta ga sabuwar halitta. A hankali tamkar gidansu ya ƙarasa ya ɗauko hijabinta ya saka mata. Cikin natsuwa ya kamo hannunta ya ce, "Mata, shiga daga ciki ina zuwa." Juyawa ta yi ta shige ciki bisa umarninsa. Shi ko ya yi wa Samir bib suka shiga shigowa da abin da ya zo da shi nan cin yau kawai. Kallon kayan kawai mama take yi. Kayan abinci ne na cikin katon-katon ga su lemo da cakulet. Ita kanta Rauda zuciyarta ta cika da murnar hakan, duk da ta san hakan ba komai ba ne a wajensa. Amma kam tana tare da farin ciki yau mama da Abba za su more da kayan marmari. Haba haba kai kuwa, kayan nan mu je ina da su. Ga shi irin na sakawa a firij ne, idan ba a saka ba suna iya lalacewa. A'a, ko malam ya dawo ya tarar da abin nan kuma na karɓa zai saɓa min ne. A'a, ya dawo su kwashe, ka yi haƙuri. Mama ta faɗa tana ta mamakin wannan abin. Sudais ya ji wani abu ya ɗarsun masa a zuciyarsa na ƙaunar dattijuwar wato mahaifiyar abar ƙaunarsa. A'a, wai ita ce ko me ya same ta? Lumshe idanuwansa ya bayan lura da ya yi Rauda sai sakin murmushi take. Ya ce, Mama, daman ɗa na yi wa iyayensa alkhairi su maido, ko dai ni ɗin ne ba a haihuwar da ni. Ya ƙarashe yana shagwaɓe fuskarsa sosai irin na yara ƙananun nan. Kunya ce ta kama mama. Rauda kuwa ta zaro ido tana kallonsa ta ce, Lasa menene haka wai kamar wani bebi? Mama ta zaro ido ta kallo ta ta ce, ke, ya ishe ki haka, bar shi ya yi barcinsa ai mamansa ya yi wa. Murmushi ya sake kafin yake yo mata gwalo. Ita kuwa ta yi gaggawar rufe idanuwanta da hannunta tana murmushi, wai ta ji kunya.
Mama ta yi murmushi kawai ta kawar da kanta. Ita so ma take ta gudu domin ta lura mijin Rauda baya jin kunyar yin wani abin. Suna haka Abba ya dawo kafin su miƙe don tafiya. Abba kansa faɗan yawan kayan yayi, ya ce sam baya son irin haka, ya je ya riƙe masa 'yarsa da kirki kaɗai ya isa, ya saka shi farin ciki har ƙarshen rayuwarsa. Sannan ya shiga yi musu nasiha kan zaman tare da haƙuri. Ya ɗora da cewa idan rai ya ɓaci hankali ke nemo shi. Sannan ya zama wajibi ku sani zaman tare na ɗorewa ne idan ana tattaunawa. Ko da wani abin ya faru tsakaninku, ku yi ƙoƙarin ganin kun tattauna a tsakaninku, da yardar Allah za ku samu hanyar samun lumana a tsakaninku. Sosai Sudais ya rinƙa jin wata natsuwa tare da sirikin nasa, har ma ya ɗora ayar tambaya a irin kallon da ya yi wa Mama da farko. Shagwaɓe fuska Rauda ta yi kafin ta fashe da kuka tana kallon iyayen nata. Tafiya za ta kuma yi ta bar su. Kai ina iyaye daɗi ne da su. Komai daɗin da kake ciki nesa da su ragagge ne. Sai da Abba ya rarrashi kafin ta yi shiru. Mama kuwa hararta kawai take kafin ta girgiza kai. Kai Rauda ba wayo. Har sun kama hanya ta dawo murya a raunane. Ganin har dare ya yi ta ce, "Mama, Abba, wai ina anti ne? Na yi tunanin ko tana makaranta, ga shi kuma har yamma na yi ba ta shigo ba. Ko har dare suke kaiwa?" Mama ta kalli Abba, Abba ya kalle ta. Ta ƙiƙƙifta ido ta ce, "Ke ki je mana, yana jiran ki, za ki ɗauko wani zance kuma." Rauda ta yi tsaye tana kallon su. Duk sun ɗan daburce ba kamar Mama da ta shiga sosa hannunta na hagu ba, tana ɗan zaro ido. Takan yi haka idan ta daburce. Matso su Rauda ta yi da kyau ta ce, "Me ke faruwa?" Mama ta ce, "Ba na ce ki tafi ba." Malam ya miƙa hannunsa ya kamo na Rauda ya ja ta wajen ƙofa. Daidai soro suka tsaya ya kalle ta da kyau ya ce, "Ta zaɓi tafiya ta bar mahaifanta kan dalilinta. Ta yi mummunan fushi da mu ta bar mu." Cike da tashin hankali Rauda ta ce, "Abba, ta bar ku ta je ina?" Abba ya sadda kansa ransa na suya ya ɗago ya kalli sama ya ce, "Ta shiga duniya. Bayan ta faɗa mana cewar ta bar mu ne za ta je ta sama wa kanta farin ciki."
Tashin hankalinta ya ƙaru ta ce, "Abbana, dalilin an aura min wannan bawan Allah anty har abin nata ya girmama ta fita daga gidan nan? Ina za ta je, wajen wa? Wane ne yake tare da mu da zuciya ɗaya sama da iyayenmu? Me ke damun anty?" Abba ya ce, "Ruɗin shaiɗan da son zuciya, sannan ko ɗaya ba dalilinki ba ne. Son abin duniya ne ya rufe mata ido. Ni ba zan yi mata baki ba ko kaɗan, sai dai addu'ar Allah ya taƙaita mata wahalar da za ta gani a duniya." Rauda da ta fara hawaye mai yawa ta ɗaga kanta tana kallon sararin samaniya. Can ta ce, "Ta yi mata girma. Faɗinta da abin da ke cikinta sun fi ƙarfin tunaninta. A bar anty a iya unguwar nan ma ta fi ƙarfinta balle duniya, Abbana. Ya Allah ka shiryar mana da ita, ka shirye mu baki ɗaya. Abbana, ku yi mata addu'a, insha Allah zan tambaye shi, da izininsa zan gwada neman ta. Rauda, ki je kawai za ta dawo. Ina mai tabbatar miki wajen nan da take yi wa kallon kurkuku sai ya zame mata wajen mangarinta. Addu'a kan mune mata sosai fa." Haka Rauda ta fito jiki a sanyaye ta nufi mota, sai dai yanzu baya ta shiga domin Samir ne ke jan su. Haka suka biya gidan su Humaira, sai dai mamanta ta ce ta tafi. Suna zuwa gida Rauda ta buɗe don shigewa cikin gida. Buɗe gefensa ya yi ya kamo hannunta na hagu da ke kusa da shi. Samir na ganin hakan ya bace ya yi nisa da su. A hankali ta dawo ta koma cikin motar ta sadda kanta, domin ta san magana yake son yi da ita. A hankali ya fito ya dawo bayan shi ma ya shiga ya rufe motar. Shiru kake ji. Ita ba ta ɗago ba, shi kuwa bai yi magana ba. Ya tsare ta da kallo. Jin shirun ya yi yawa ya saka ta ɗago da kanta ta kai dubanta wajensa. Da sauri ta kawar da idanuwanta tana ƙoƙarin mayar da kallonta wani gefe. "Idan har kika bari hawayen idanuwanki suka kuma sauka kan fuskarki, na yi miki alƙawarin hukunci mata." Da sauri ta shiga ajiyar zuciya tana haɗiye kukanta. Ba ta yarda hawayen sun fito ba, don ba ta san irin hukuncin da zai yi mata ba. "Mene ne?" Sudais ya jefo mata tambaya hankalinsa kwance, tamkar ba abin da ke damunsa. Tana ajiyar zuciyar ta kallo shi ta ce, "Ba komai." "Mama kike so?" Ya kuma tambayar ta tamkar kana tambayar yaro ɗan jaririn da baya fahimtar yarenka. Kai ta ƙara girgiza masa tana haɗiye kukanta. A hankali ya furta, "Ya Allah." Hannunsa ya kai daidai ƙirjinsa wajen zuciyarsa. Tana kallonsa kamar yadda yake kallonta. Murya a ƙasa sosai ya ce, "Ki daina yawan kuka kin ji? Ki sama min natsuwa." Ita kam takan yi mamakinsa idan yana furta ta sama masa natsuwa. Wacce irin natsuwa kuma? Kukan nata ma hana shi natsuwa yake? Sai dai bata iya ba shi amsa ba, ta gyaɗa masa kai kawai ta shiga ƙoƙarin fita a motar. Domin ba ta da buƙatar da ta fi ta je ta yi wanka, ta yi alwala, ta yi sallah, ta yi ta addu'a ko ta samu sauƙi. Ita kam ta cika rauni, duk ji take yi wani iri.
Hannunsa da ke cike da gashi baƙi sidik ya miƙo ya kamo nata da kyau ya riƙe. Ya jima a haka kafin ya ce, "Friend." Kallo shi ta yi. "Friend kuma? Da wa? Mijin nata ne ke tambayar ta zama abokinta? Shi kam yana zo mata da abubuwan mamaki. Ihu Sudais ya furta yana farkar da ita daga tunanin da ta afka. Kallo shi ta yi kafin ta bi hannayensa da kallo. Hannunta sai ya zama wani ɗan farit a cikin nasa. Shi kam komansa haka ne gabjeje. Kin aminta na zama friend ɗinki? Irin mu zama abokai na ƙut da ƙut? Kina faɗa min damuwarki, farin cikinki da sauransu ni ma haka. Da mamaki ta saki baki tana kallonsa ta ce, "Kuma mace da namiji abota, kuma ma kai ƙatoto ne." Shiru ta yi kafin ta kai hannunta ta rufe bakinta da shi. Ido ya zaro ya ce, "Kai kai kai, ni ne tulele gabjejen danƙareren?" Ta yi saurin buɗe idonta ta ce, "Kai kai kai, a'a, ba haka na ce ba sir." Ya yi murmushi ya ce, "Kin ga ni ne sirrinki. Abota idan na yi da ke bai haramta ba. Ina son zama abokinki ne don rayuwa ya kasance muna taimakekeniyar juna." Rauda ta tsare shi da kallon da bata san ta yi masa ba. Sajensa, leɓensa, girarsa, dara-daran idanuwansa. Sai ma idan yana shagwaɓa tamkar ƙarami. Murmushi ta sakar masa ta kai ɗan yatsanta ta ce, "Mu kula." Shi ma murmushin ya ganin ta ɗan saki ranta ya miƙa mata suka ƙulla kafin yake yi mata sallama. Ta fice tana waiwayensa tana yi masa bayi tana murmushi. Samir ne ya dawo yana dariya ƙasa-ƙasa ya shiga ya tada mota. Juyowa ya tsare Sudais da kallo kafin ya ce, "Sai ina oga?" Ya faɗa yana sakin murmushi mai sauti. Sudais ya haɗe rai ya ce, "Kai, dariyar me kake?" Samir ya shiga taitayinsa ya ce, "Ba komai." Sudais ya ce, "Mu je zoo." Ke kina da hankali kuwa? Me ke damun ƙwaƙwalwarki? Maryama tarbiyyar da ta baki kenan? Kazar nan guda ɗaya ce sukutun ke ɗaya na bari a falon nan, daga na shiga wanka na fito na tarar kin cire fiffike guda ki wani ce ba ke ba ce. Don ubanki abincin Alhaji ne, idan ya dawo ya kike so mu ƙare da shi? Ok, baƙin ciki kike yi mini ina zaune a gidan daula ina bin mijina ba kamar uwarki da ta raina mijinta ba. Kin taɓa ganin na ɗaga wa mijina murya? Ko dai so kike ya sake ni ya aure ki ne? Anty ta ƙarasa tana ɗaga muryarta sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ta faɗa tana dafa gefen fuskarta da Anty ta yayyarfa mata mari. Ta kallo wajen Sara ta ce, "Sara, ki faɗa mata. Wallahi ban ɗauka ba, ba ni ba ce. Ni da a nan na bar ku na shiga don yin sallah." Sara ta ɗago daga danna wayar da take ta ce, "A mu kika bari? Kina nufin ni na ɗauka don uwarki da ubanki mai dattin hula." Sara ta faɗa tana tasowa a mugun harzuƙe ta nufo Aisha. Hannun da ta ci naman da shi ta manta ta ɗago don kai wa Aisha duka. Anty ce ta gani ta ɗan zaro ido. Bata kuma cewa komai ba, kawai ta juya don barin wajen. Ta je ta sake masa wata kazar. Don kuwa ta sani ne idan ya ga kazar nan a haka ko wa ya yi mata tsaye sai ya ci mata mutunci. Ya tsige ta sama da ƙasa ya tsine wa iyayenta. Da sauri Aisha ta kauce ta ce, "Ke kar ki sake kin ji, an faɗa miki ni ganga ce?" Sara ta yi murmushin 'yan duniya ta ce, "A'a, ganga fa mai kawo kuɗi, ke ai jaka ce mai cinye abincin mutane. Banza sakarai."